Sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan yammaci, inda za ku gan mu kai tsaye da mai gayya mai aiki, wato ciyaman na gidan damben jihar Katsina. Ciyaman, a gurguje, duba da yanayi, kawai mun ganka kwatsam a cikin garin Ɓaɓura. Shin ciyaman, za mu so duniya ta san shin me ya kai ka jihar Ɓaɓura ma tukun?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai aiwatar da ikon shi a lokacin da ya ga dama ya da ikon shi, babu wanda ya sai hana shi. Wannan gaskiya ne. Ai Ali Ramos, masu kallon mu kun san duk inda kuka gan mu magana ce ta dambe. Eh, tabbas yau ƙwarai da gaske an gan mu garin Ɓaɓura, duba da akwai wata gayyata da aka yi mana, akwai wasanni da za a gudanar da su, wanda insha Allahu za a fara gudanar da su tun daga gobe Laraba idan Allah ya kai mu, har zuwa tsawon lokaci mai dama. So mun je mun diba, an yi gyaran fili, makaɗa sun je an gyara wuri, an kai 'yan wasa, wanda Allah ya so da gobe Laraba za a fara buga wannan wasa a garin Ɓaɓura, kuma har zuwa wani ɗan lokaci akan tsarin da muka yi, yadda Allah ya tsara iya adadin nan za a yi.
Gaskiya ne. To ciyaman, na ji ka ce wasa za a yi, shin za a yi wasa ne tsakanin jihar Katsina da Ɓaɓura, ko dai wasa ne kawai gagarumin wasanni aka shirya?
Ai in Allah ya so ya yarda, ita ma Ɓaɓurai muna so ta kawo tarihi kamar yadda jihar Katsina, jihar Kano, jihar Sokoto, jihar Nasarawa, jihar Abuja, jihar Lagos, Kebbi, Yawuri, Ogere da duka inda ake dambe. Su ma muna ƙoƙari mu ga yadda za mu je su yi dominating, su ma damben nasu ya karɓu, ya zamana su ma sun shigo ana gogayya da su cikin iyawar Allah. Amma Allah yake da iyawa, ba mu ba. Mu namu aiwatarwa ne cikin yadda Allah. Abin da muke roƙo kenan ga Allah subhanahu wataala, ya ci da ita kanta jihar ta zama domin a inganta wasannin gargajiya a ƙasai da sauran abubuwa.
Gaskiya ne. To ciyaman, kamar wa'anne irin manyan 'yan wasa ne kuka gayyata wanda za su fafata wannan wasanni a ita jihar ta Ɓaɓura?
A insha Allahu duk ɗan damben da yake a Najeriya, tun daga kansu ɗan Alin ɗan Shago har su Kafir ɗan Bichi dambe, duk wanda yake mu'amala da mu, yake hidima da mu, insha Allahu zai je garin Ɓaɓura zai yi dambe. Duk ɗan damben da ka sani, ka san ɗan dambe ba duka ba ne zaka ce ka isa da shi. Akwai wanda kana mu'amala da shi yana ra'ayin mu'amala da kai, akwai wanda baya ra'ayin mu'amala da kai. Amma dai duk wanda yake muke communicating da shi, wanda dai kuma in Allah ya so da in ɗan dambe ne a Najeriya, ba na tunanin akwai wanda zan ce ba mu da wani ƙwaƙƙwaran zaman lafiya da shi.
A ciyaman Alhaji Aminu Nasta na Minista Traditional Boxers Association, Katsina State of Nigeria. An ga yadda ka tafi da wannan ƙungiya ƙarƙashin wato wannan birni na jihar Katsina kusan shekaru 3 da ba wani abu, kuma 3 daidai da ko kuma 3 da wani abu, dan ba dai bai yanke ba. An ga yadda ka karɓi ƙungiyar da kuma irin ci gaban da shi wannan al'ada tamu ma ya wasa mai kama da faɗa wallahi ya samu, duniya ta gani. Sannan kuma an ga kayi yunƙuri ka ma bar yankin arewa gabaki ɗaya, ka faɗa kudancin arewa, can ma ka ƙara yin hoɓɓasa game da wannan al'ada tamu dai an ƙara bunƙasa ta. To kuma yau kuma sai aka ganka a wato ya ƙaramar hukumar Ɓaɓura, jihar Jigawan Najeriya, wanda kusan wato Jos kusan ƙarni biyu dai akwai wanda suka dambata a gurin, aka yi ƙarni na ɗaya, aka yi kuma ƙarni na biyu, su ma suka dambata, har yanzu dai abin bai zauna da gindinsa ba. To kuma an ga yanzu ka yunƙuro ka dirfafi wato ƙaramar hukumar Ɓaɓuran, wanda ake sa rai gobe zuwa jibi za a fara fafata wannan al'ada tamu wasa mai kama da faɗa. To akwai shirin da kai ne dama na musamman na ganin wannan shi ma wasan ya ci gaba a garin Ɓaɓura?
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kai bayani, wala ni in zan yi hidima kawai Allah nake sawa gaba in yi. Ba ni da wani tunƙaho ko wani ƙarfi ko wani tunanin zan iya yi in ba Allah ya dafa man yi ba. Ƙarfin ikon Allah ne da taimakon Allah da kuma ƙarfin tauhidi ke sa ka ga duk inda muka tunkara ba mu tunanin wani ɗan adam na iya tsaida mu in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. So duk inda ka gan mu kaman daga jihar Ondo, an mana ƙorafi ana son dambe. Kuma mun je mun kai, Bakin gwargwado kuma ana ta buga, ana ta samun nasarori. Ka san da sararrahe yaro ke tashi. Babu wanda ya miƙe ga ana haihuwar shi ga haƙora bakin shi. Haka ake ta tafiya insha Allahu. Su ma na baka wani lokaci za su shigo a yi gogayya da su, ana ja suna ja. Wataƙila ni ma ina ringa ja suna ja, suna iba 'yan damben ina iba, ina ƙwata suna ƙwata, su taɓa ni in taɓa su, haka za mu yi. So ita kuma kamar ka auna kamar jihar Jigawa, ai ba ƙaramar jiha ba ce ba mai tarihi a dambe. Ai an yi 'yan dambe sosai waɗanda suka ba wa Najeriya gudunmuwa. So kuma in Allah ya yarda muna kyautata zato ma za a fara dambe dai na shi ciyaman na ƙaramar hukuma na Babura Local Government ɗin. In muka gama kuma akwai gagarumin dambe wanda ita jihar take da ra'ayin za ta yi na mai girma gwamna na jihar Jigawa, ta tabbatar da cewa eh lalle ko taya ne akwai inda za mu ɗan iya ba da gudunmuwa iya ƴar ƙware-ƙware da Allah ya ba mu sani, dan ba za mu ce ya ba mu duka ba. Suka gayyace mu ƙarƙashin jagorancin shi jagora uban tafiya Alhaji Ibrahim Ƙwarren Tafa, ya kuma kira mu. Ka san mu inda aka kira mu muna ansa kira. So kuma muna roƙo da Allah ya taimake mu muke yi nan wurin muke zaune da mutane lafiya, da 'yan wasan mu masu ba daidai ba su mana ba daidai ba, 'yan kallo mu yi ba daidai ba su yi ba daidai ba, da ku abokanan aiki. To muna roƙo ga su ma al'umma na jihar Jigawa na ƙaramar hukumar Babura, su ma su zo su daure a yi wannan abun da su. In sun kama an gina, jiha su ce ta gina. Ni dai gida na gyare yake, kuma na riga na tabbatar da cewa koya ne 'yan kallon jihar Katsina muna faranta musu a wannan hidima da ake yi. Saboda duk abin da za mu yi muna yi don su, ba muna yi don mu burge kawunan mu ba ne. So in Allah ya so ya yarda muna roƙo ga al'ummar jihar Jigawa gaba ɗaya da su dawo da hankalinsu nan, sai mu ga kuma yadda za a inganta wasan. Saboda ka san shi hannu ɗaya baya ɗaukar gayya, dole shi dambe aikin gayya ne. Za ka tarba in zan tarba nan, wani in zai zo nan, wani in zai zo nan, wani in har ma dai munafukai ana so ciki. Tunda munafikin ma na da amfani, in ka kori munafikan ka na wani za ka ɗauko, gara ka yi hulɗa da munafikin da ka sani. So in Allah ya so ya yarda dai muna kyautata zaton Allah da za mu iya abin da Allah ya ce mu yi. Amma muna kyautata zaton in Allah ya yarda za mu yi abin da ya dace. Sannan kuma insha Allahu kamar yadda kuka sani muna da gagarumin biki a Abuja, gidan Ali Zuma ɗan Yabo, wanda za mu je wannan taro tun ranar Juma'a za mu shiga insha Allahu. Amma maybe a ɗan yi mana aikin gafara, 'yan damben mu za su iya shiga Juma'a, don ni ranar Asabar zan zo. Duba da ina da 'yan uzururruka, amma insha Allahu wannan biki da mu za a yi. Amma kowa zai haɗu tun ranar Juma'a.
Gaskiya ne. To ciyaman, na ji kana maganar biki gidan Ali Zuma, ka yi maganar Babura, amma ban ji ka taɓa gida ba nan jihar Katsina. Shin me ka shirya ma jihar Katsina ita a wannan satin?
Alhamdulillah, ai ta tsarin jihar Katsina, ai tun da muka zo shekara 3 da rabin shekara muke gudanar da wannan aikin. Sun san duk sati ba mu taɓa barin su haka nan ba.
Wannan gaskiya
In dai ba kana naka iko Allah ya nashi ba, amma ka san Allah na saman naka. Dai da za mu yi muka tsara za a yi, in Allah ya so ko da ruwa lokaci ne na ruwa za mu yi haƙuri. Amma Allah so akwai gagarumin wasanni da za a gudanar, saboda kaga kamar yanzu ga wani dambe na wanda ya ɗauki hankalin duniya ya zama na kuɗi, na mai ƙarfin ɗan Ali da Dogon Isa. An yi dambe saboda rabon da in ga irin wannan damben ni na fi shekara 10. In dai ga mutum na bugun mutum, ɗan adam na bugun ɗan adam, kana ana bugun dutse, sai da na ji tsoro. Shi yasa na sheƙa na ce to ai ƙare yayi yayi, saboda kowa ya buga inda yake so, kuma kowa na tsaye, kowa yana cikin lokaci ne. So wannan dambe insha Allahu za mu sa mai kuɗi saboda mu inganta mu burge al'ummar garin Babura na jihar Jigawa. Yana cikin dambe da za a yi ranar Juma'a, wanda za a yi wannan damben na ₦100,000 a Babura Local Government, kuma za a yi damben Bahagon Zayyanu da Bahagon Biyu ₦100,000 a ranar Juma'a. Za su dawo nan kuma insha Allahu a ranar Asabar kuma za su maimaita damben su a jihar Katsina, saboda abin da jama'a suke so a yi shi za a yi. Sannan wa'in bikin kuma da za mu tafi na Ali Zuma, lalle ilaihin akwai 'yan dambe da aka inviting daga nan jihar Katsina, akwai irin su Dogon Messi da Dogon Koko Besse, su ne za su wakilce mu. Sai mu bi su da addu'a. Jihar Kano tana da 'yan wasanta, Sokoto ma kama akwai su Shagon Jango, su na Dada wanda ya cire zai tafi da su. Shi ma Aminu Goje akwai 'yan damben da za su daga Lagos, shi ma Ɓamɓarewa akwai na da za su daga Maraba, shi ma Mamman Bashar Ɗan Liti akwai na daga jihar Kano, ɗan Malikin Ogera ma zai ba da nashi.
To ciyaman, shi wannan damben duk 'yan tasar za a yi ne ko a'a jihohi da jiha za a haɗu a yi shi?
Insha Allah za a haɗu, kowace jiha za mu haɗu a Abuja. Daga nan kuma za mu zaɓi gari na biyu, muna kyautata tsammanin Allah da daga can sai mu faro mu ɗan rarrage, sai mu fara zuwa ko jihar Sokoto.
Daga jihar Sokoto sai mu faɗa Lagos, in mun gama da Lagos mu zo Minna, saboda mu nan in ka lura daga mu sai jamhuriyar Nijar. Mu mun yadda abin mu ƙarshe su Mamman Bashir Ɗanliti duk aje masu. Mu insha Allahu duk abin da Allah aka mu mai kyau ne, saboda mun gurin mu abin a gyara a yi yadda ya dace.
To ciyaman, ga wata tambaya da 'yan kallo suka daɗe suna yi man, ƙila har akwai wani wanda ya taɓa yi man magana wanda na tura ma voice ɗin shi, ya ce mafi yawanci duk irin wasannin da kake sanyawa, menene dalilin da ya sanya kai sa yawan wasannin ka suka fi yawa akan hagu-hagu? Saboda akwai ranar da ka sa wasa kusan dambe ce ta kuɗi ka sanya kusan guda huɗu, amma duka hagu-hagu ne ka sanya.
Haka. To duba da abin da kake da shi, ka saba aiki da shi.
Gaskiya ne.
Kuma kar ka ringa kallon wanda bai tare da kai kullum ka ce shi kake nema ka kawo. A'a, nemi wanda ke tare da kai ya ƙima. Wata rana zai burge wani.
Tabbas.
Ni ban damu da in ce sai na ɗauko wani daga gari kaza ba. Amma iya abin da za mu raba mu a wannan satin, idan wanan nan yana tare da mu, to za mu sa da shi. Duk damben da ka ga ya kama an ka auna, ai mu nan kamar mu ce maka ya zama wurin grooming ne, wurin yayewa ne.
Gaskiya ne.
Idan wasu 'yan damben da dama za ka ai a nan aka san su, sunan su ya hita. To amma ba mu taɓa cewa mun yi kaza ba ko za mu yi kaza. Muna dai la'akari da abin da duk wanda muke ganin yau in kai ƙoƙari a damben kasuwa, to ni wani da ka ɗaukaka. Da na ga kayi abin da ɗan kallo ke so
Kamar dai yadda mai ƙarfin ɗan Ali ya yau kenan.
Mai ƙarfin ɗan Ali ko ba a so a shigo cikin top 5 ma yanzu a Najeriya. Top mutum biyar wanda ka zamani a Najeriya, mai ƙarfin ɗan Ali ya shigo.
Gaskiya ne. Saboda duba da yanayin shi Dogon Isiya.
Ya yi qualifying. Ya yi dambe da Dogon Isiya, ya yi dambe da Bahago Alkansila, ya yi dambe da Umaru, ya yi dambe da Buma, ya yi, to me za a yi? To wanda aka Ya yi dambe, ya shigo cikin wanda za a yi gogayya da su, wanda za a ce suna ja ana ja.
Ya yi dambe da Manu.
To kuma kullum gurin mu kenan, kuma Allah ya so ya yarda, ai ba wani abu ke haska ɗan wasa ba. Ya danganta ga yadda 'yan kallo suka mutunta shi in yi wasa suke bashi. Shi yasa kullum muke kira ga 'yan kallo su saba da kyauta iya wanda suke kar su gaji. Mu ba za mu iya riƙe ɗan dambe ba. Amma kyautata wannan 5, 10, 20, 30, 100 da yake samu, to ita ce zai ringa mararin garin. Sannan kuma yawan buga wasa ana ganin ka kana nasara, kana rashin nasara, kana nasara, to shi ke kawo sunan ka ya hita. To kuma duk wanda muka ga yana da niyya, mu Allah da ba mu ƙyashin mu ɗauki abu mu sa mashi. Ko da ko ba mu samu abu a gidan damben ba, za mu ce a jakan mu mu sa dan a inganta. Saboda haka ita rayuwa take.
To a ƙarshe wane fata kake ma 'yan kallon ka na jihar Katsina?
To alhamdulillah, 'yan kallo na jihar Katsina insha Allah su ci gaba da biyo mu, za a ci gaba da faranta musu, kuma za mu ci gaba da kawo 'yan dambe musamman kuma da inda muka jira yanzu a jihar Jigawa, Wanda suke da kusa Roni, Gwiwa, 'yan Kwashe da ko ina da yawa Gumel, Sara, Gwaran ina ne, in Allah ya so ya yarda.
Jigawa.
Su kuma wa'anda masoya ne sai dai a gaisa ta waya. To Allah ya su tarbe mu a garin Babura insha Allah daga gobe idan Allah ya kai mu, kuma zuwa ranar Juma'a ma da kaina zan sauka garin cikin yadda Allah.
To masu kallon mu, a gurguje kun ji abin da shi wato mai gaya mai aikin ciyaman Aminu Nasta, wato na Minista Traditional Boxers Association of Nigeria Katsina State Chapter ya faɗa. Don haka ƙalubalen ku su Lawai Mamu, su Alhaji Sani Mai Gora Daura, su Lele Ɗan Sarki, su wasu Abdullah Kwara, to faga Minista Traditional Boxer nan ta hallara wato ƙaramar hukumar Babura. Don haka sai mu tsaya, sai ku tsaya ku ga abin da zai faru. Ciyaman, mun gode.